Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, menene hukuncin sallar tsoho ko kuma mai rashin lafiyar da ya rikice?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi duk wanda yake rahin lafiyar da hankali ya bar jikinsa ko kuma ya yi tsufan da hankali ya bar jikinsa, to takalifi na shari'a ya sauka da kansa. Idan ya yi wannan ibada a bisa yana yi ɗin, to Allah subhanahu wata'ala shi zai kalli yanda ibada take a gurinsa, Allah ya karɓa. Amma dai asalin duk mutumin da ya tsufa hankali ya bar jikinsa ko rahin lafiya hankali ya bar jikinsa, to hukuncin takalif na shari'a ya sauka da kansa. Babu wani hukunci a kansa cewar abin da yi na wannan sallar bata karɓu ba, ko kuma sallar bata yi wannan ba, ko kuma ya yi ta ba bisa ka'idar da dokokin da ake buƙata sallar ta cika ba, duka wannan an ɗauke masa. Da haka duk mutumin da hankali ba a jikinsa, to rufe alƙalami anhu, an ɗauke alƙalami a kansa. Annabi sama ya ce mutane guda uku an ɗauke alƙalami a kansu: da mutumin da hankali ya bar jikinsa sai lokacin da hankalin ya dawo jikinsa, da mutumin da yake yaro ne ƙarami har sai lokacin da ya balaga, da kuma mutumin da aka mai dole akan sai ya wani abu wanda shi kuma bai da ikon yin wannan abun, aka yi mai dole akai. To amma mutumin da yake ya tsufa ko rashin lafiya ya sa hankali ya bar jikinsa, to kaga yana cikin wayannan mutum uku da aka ɗauke alƙalami a kansu. Sannan kuma Qur'ani yana gaya mana cewa la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah bai ɗora wa rai a ibada sai abin da za ta iya. Duk abin da ga ɗora wa rai, abin da zai iya ne. To a lokacin da hankali ya bar jikin mutum ta hanyar tsufa ko ta hanyar rashin lafiya, to duk wata takalif na ibada ya sauka da kansa, domin ba zai iya ba. Shi kuma Allah ba ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Wa ilmin inda Allah.